Labarin da muka samu, an ce jami'an kwastam ne suka bi wasu mutane da gudu, garin kauce ma guje masu jami'an kwastam, su jami'an kwastam suka je suka yi karo da, bari dai mu ji daga bakin shi. Sunanka?
Assalamu alaikum. In za a gyara.
A gyara.
In za a gyara.
A gyara.
In za a gyara.
A gyara.
Sunana Muhammad Sani, wanda aka fi sani da Khalifa.
Na'am. A wace unguwa kake da zama?
Ina zaune a Tudun Wada, Sabon Gari, Kwai Street.
Na'am.
Ni direban bus ne mai ɗaukan mutum 10. Akwai yarjejeniya tsakanina da mai gidana akan cewa idan har ba fasinja a gari, tunda ina aiki ne daga Kawo zuwa Sabo, idan ba aiki a gari zan iya zuwa ɗan je wani gari saboda Yawwa, eh, ina ɗan fita ba sau ɗaya ba sau biyu ba.
Irin su Zaria haka.
To ranar 17 ga watan 5, 2023,
Na'am.
na yi aiki da yake akwai mai gidana wanda ya ban mota daban da mai gidana wanda ya koya min mota. Shi kuma a lokacin ba shi da mota. Sai Wani, yawwa, eh.
Shi wanda ya koya.
To sai muke raba aiki. Idan na je aiki da safe zuwa ƙarfe 12, sai na bashi motan, sai ya je aiki zuwa dare.
Kuke kira hannun ƙwarya ko da ya kama?
Wannan taɓa kalashe.
Taɓa kalashe.
Na'am. To sai na muka je aiki daidai ƙarfe 12 na rana, da shi na ce to ga wannan a sa kati. Sai na juya na tafi, muka je Jaji, na ɗauki ayaba muka tafi. Bayan mun je Kano, to shi wannan wanda ya bamu aikin sai ya bi mu saboda ya ce mun akwai alabo da za mu ɗauko daga can Ɗanbatta. Sai na ce mishi to ba matsala. Da ni da yaron mota na da shi muka tafi mu uku. Sai bayan mun kai Kano ƙarfe 8.
A ina abin ya faru? Kuna dawowa ne?
Muna dawowa ne, eh.
Madalla, sai ka ba mu labari.
Yawwa. Ai bayan mun je can ɗin ne muna
Da kuke dawowa sai daidai ina?
A daidai tashan Yari, toll gate.
Na'am.
Daidai tashan Yari. Dare ne na to.
Misalin ƙarfe nawa?
Don na sauka a Kano, na bar ma ba shi motan ya je Ɗanbatta ya je ya to da kayan daga.
Misalin ƙarfe nawa abin nan ya faru?
Misalin ƙarfe 12:30 ne.
Na dare.
Na dare.
To sai me ya faru?
Sai ni na ga fitila, ƙaramin fitila, an fito over lokacin diversion ne. Na ga an fito overtaking na trailer a diversion din a ina hannuna, sai na yi fitila, na mai fitila, ƙaramin fitila ne. Yana wucewa ya escape, kawai na ga haske a idona. To in ƙara farkawa ba sai a asibiti. Don a lokacin ma ban san custom ba ne. Ina zuwa suka zo custom din a asibitin da aka yi mu na nan Makarfi, aka zo emergency aka kai mu. Da safe suka zo suka kwashe mutanen su suka wuce su custom, amma yaron mota na ya tabbatar min da cewa su suka biya kuɗin treating ɗin da aka mana a lokacin. Suka kwashi mutanen su suka wuce. To Road safety sun je sun ɗauke mota na da motan su.
Da motan kwastam.
Yawwa, sun kai ta wajen su. To yan uwana sun zo daga na samu da yake ina namban yayana akai, sai na ansa namban wayan wata nurse na kira, ka kira shi ya zo ya yi ɗaurin nan. To shine daga na ɗan farfaɗo sai na yi kwana 11 ban ma san waye a kaina ba. Bayan na farfaɗo shine aka samu aka ce bari a koma wajen Road safety. An koma wajen Road safety ba mota, ko motan custom.
Kwastam sun zo.
Sun zo sun ɗauke motan su. Har yayana ya ɗan nema ya ɗan yi faɗa akan akan me, yawwa, akan Yawwa, akan me za su ba da mota.
Irin motar kwastam.
Nan dai aka gama suka bar musu mota a can aka dawo. To an dawo nan ana taya za a yi, ya za a yi. Akwai wata ƙungiya da nake ciki mai suna Foundation for Youth Development. Ina cikin kungiyan. To ana ta ƙoƙarin dai ya za a yi, ya za a yi. Akwai chairman ana ce mishi Yunusa Salanke. Shi sai ya ce akwai wani abokin shi ana ce mai Salisu Gwagwada, dan DITV ne. Zai kira shi sai a yi fira da ni, insha Allah ta nan za a samu a san yadda za a yi a nemo su, tunda akwai plate number mota.
Kun ɗauki plate number.
Yawa, eh. Sai shi Salisu Gwagwadon sai ya ce a'a, ba sai an yi haka ba, akwai wani PRO na custom a lokacin da ya sani, ba sai an yi wannan firar da ni ba, ba zai mai magana, insha Allah za a dace. Aka ma PRO ɗin nan magana, ya ce to sai ya bibiye case ɗin, ya ce ya je suna asibiti su ma, wai custom ɗin wai suna asibiti, ɗaya ma ya mutu a ce wuyan shi ya sama matsala, ana cewa sai an fita da shi waje. To Nan dai suka dawo, ya ce ya je Abuja kuma lokacin mataimakin controller Hamidu Ali ya san da case ɗin, har ma aka tabbatar mishi da cewa sun fita.
Shi Wane ne ya ce maka Hamid Ali ya san da zancen?
Shi PRO din ya zo, ai ya zuwa same da ni da babanmu da Salisu Gwagwadon da shi mai gidana, yake magana cewa mataimakin controller ya san da case ɗin, din haka yanzu an ma tabbatar mai da cewa sun fita aikin illegal duty ne.
Aikin ma da suka fita ba akan bisa ka'ida suka fita ba kenan.
Yawwa. Na'am. Eh.
Ah, to shi PRO na kwastam yake faɗin haka.
Shi yawwa, shi PRO ne faɗa haka.
Na'am.
A lokacin to an yi ɗaurin, sai ya zo sai ya ce mai gidana yanzu motar nan ta yi condemn.
Shi wa ya faɗa haka?
Shi PRO din kenan. Sai yake yawwa.
Na kwastam, me sunan shi?
Sunan shi Muhammad Aminu.
Na'am.
Sai yake cewa yanzu mota na motan ya za a yi da shi? Sai mai gidana ya ce an siya motan nan miliyan 2 a lokacin bai saida, amma yanzu ta yi accident, dole condemn za a saida ta, a bashi miliyan 1. Sai ya ce ai ba za a yaka ba, yaran nan yanzu su ma dai shi ma ya nema musu alfarma da za a kore su, sai aka ya nema musu.
Kwastam ɗin.
Yawwa, eh. To shine sai aka dawo kaina, sai ya ɗauke 200,000 a lokacin sai ya ba mu.
Shi PRO na kwastam.
Shi Yawwa, eh, ya tura.
Suna Aminu.
Muhammad Aminu na. Sai ya tura. To tun daga nan an yi wata 2 kafan ina jejin sai a hankula. Aka yi wata 3 sai aka ce to a je a yi hoto. Aka je aka yi hoto, karaya guda hudun nan ba wanda ya yi.
To ai daman karaya gida lalibe ake yi. Lalibe ce. Duk wani a ce wani lalibe ne, wai a ce a kawo zakara a karya a yi wani ne, duk wa'annan tsibbace tsibbacen ƙaryan banza ne. Min wa alaikum salam. Muna sunana Ordinary Ahmad Isa, muna tare da kai kai tsaye daga gidan rediyon Brekete Family Radio wadda ke a mita 99.9.
Ɗan sa barka da warhaka.
Madalla, na kirawo ka ne bisa ga korafin da wani bawan Allah ya kawo, duk da yake lokacin ba kai ne ainihin kakakin hukumar kwastam ba. Ya ce akwai lokacin da yaranku suka fita illegal duty da daddare, shi kuma ya dawo daga Kano. Sun biyo wata mota babba, motar ta yi mishi wuta, ya samu ya kauce, to dai daga kaucewa nan sai dai a asibiti, kuma kwanan shi 11 a sume. Da ya farfado aka zo aka diba, ga motar kwastam ga tashi. Road safety suka kwashi motoci suka kai ofishinsu. To da ya samu ya dan samu lafiya, za a je a yi mishi daurin gida. An ce ma kwastam su suka biya kuɗin asibiti da aka yi. To bayan yan uwanshi sun zo, aka je road safety, sai aka diba road safety sun saki mota, sun ba ainihin kwastam mota. Ya ce a lokacin ma mai gidanku Hamid Ali yana da masaniya akan wannan kes ɗin, har wai wanda ka maye gurbin shi, wato Aminu, PRO Aminu. Wai Aminu, Muhammad Aminu ya ce musu ma wai yaran ma sun fita illegal duty ne, a yayin da shi wannan wanda ya kawo korafi yake faɗi cewan shi Muhammad Aminu shi ya roƙa musu ma kada a kore su daga aiki. To dalilin da ya sa ya kawo kuka shine tun da aka yi wannan abin da shi Muhammad Aminu ya bashi 200,000, shiru kake ji. Ba shi ya sa ya kawo kuka. To dalilin da ya sa na ce in kira ka kenan, domin ina son in miƙa wannan magana a hannunka, ka san yadda za ka yi bibiye abin, a bi mishi haƙƙin shi in yana in abin da ya faɗi gaskiya ne.
To ba matsala, yanzu nake jin wannan, ban taɓa jin wannan abin da ya faru ba.
Na'am.
Amma za mu saurare shi insha Allah, and da abin da ya kamata mu na daidai na adalci Within the confine of our wannan Damar da muke da shi, insha Allah za a saurare shi.
Insha Allah. In turo shi Abuja ko kuma ya tsaya nan Kaduna?
In a Kaduna yake, ina ganin zai fi sauƙi da in wahalar da shi zuwa Kaduna. Zan iya saka daga cikin jami'an da suke aiki a ƙarƙashi na, na tura shi wajen su su saurare shi, sannan sai a gaya mu yadda za a samo makamar abu.
To, abin da nake gudu, ka san da yake abokan aikinsu ne na nan Kaduna suka yi abin. Ba ka ganin za a iya irin nuku-nuku irin na ma'aikata su rufa ma juna asiri?
Wanda zan saka ya yi zai ma abin da ya kamata. Yanzu da nake maka magana, da kwai jami'in mu da aka kawo karan shi, 'yan mota na Kaduna yanzu suka bar ofis ina. Kuma na sa a withdrawing din shi daga inda yake, a dawo da shi ofis, sannan kuma a ɗauki tsauraran hukunci a kan shi.
Jama'a, ku tafa ma Mai Wada.
Yanzu yanzu nan, bana jin sai minti 30 da tafiya, 'yan Takumba suka zo, ƙungiyoyinsu su uku, suka kawo korafi cewa da kwai wani a hanya, gashi yana musu abubuwa marasa kyau, ga sunan shi, ga hoton shi. A take a nan na tura ma controller Kaduna, na tura ma controller police. Yanzu da nake ma magana an kira osinsa, an ce gobe da safe ya kawo shi Kaduna.
Allah ya saka maka da alkhairi.
Gobe insha Allah an yi haka. So insha Allah ba za mu rurrufe abun ba. Ina son su fara sauraron shi ne, mu ji menene tukunna abin ya yake. Maslaha yake so, ADR yake so, a so yake sai an nemo wanda suka yi mai kaza, duk wannan sai mun ji mu gane me ba'asin labarin. So daga nan, saboda ina ganin wahalar da shi zan yi in ce ya taso ya zo Kaduna, Abuja saboda ni, sannan ya ƙara komawa. In dai da kawai wanda zai iya min abin da nake so.
Kuma Karaya huɗu ne a jikin shi.
Yawwa, inda kwai wanda zai iya min abin da nake so, insha Allah za a yi.
To madalla.
Ya ba shi lamba na ya kira ni.
To, ka gabatar da kanka kafin ka wuce.
To, sunana Abdullahi Aliyu Mai Wada, jami'in hulɗa da jama'a na hukumar custom ta Najeriya.
Makaminka a kwastam?
Chief Superintendent of Customs.
Jama'a, ku tafa mashi mana. To, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Na gode, Allah saka da
Masha Allah, madalla. To kaji.
Na'am.
Gobe idan Allah ya kai mu, za mu ainihin zai tura mana lambar wadda za mu tuntuɓa. Zan haɗa ka da cikin ma'aikata na wanda zai bi ka can ofishin kwastam a saurare ka. Ka ji tsoron Allah, kada kai ƙarya. Kada kai ƙarya. Kada kai ƙarya.
Insha Allah.
In kai ƙarya, kada Allah ya ba mu nasara.
Amin, insha Allah.
In ka faɗi gaskiya, Allah ya ba mu nasara.
Amin.
To masha Allah. Masu sauraron mu da kallon mu, kun ji yadda ta kaya. To, an zo gabar da.